Ya kamata a ce ka tafi. Sabida koda sun fito a gaggaje suke fitowa, ka ba lalle ba ne ya tsaya saurare ka, koda ma zai saurare ka a tsaye za ku gaisa.
Kai malam, ba faruwanka, ina nan ina jiran shi sai na jira saboda na yarda da takarduna wallahi.
Eh to amma abin da nake so ka fahimta, a zamanin yanzu komai hanya ne. Ka ko aikin gari nan da ne ka ganan, ko aikin gari nan da ka gani ke, wallahi sannan kawuna ya shige min gaba, albarkacin ma yana auren kanwar MD. Ya je shige min gaba, shi yasa ga danga ta ma ko uniform ban sa.
Ina ruwa na ni da ka zo kana gaya wannan magana, ina ruwa na? Kai malam, bana zan damu fa, ka faɗa mini ka tafi mana. Me ruwa da kai?
Yawwa, ga can ma.
Manajan ne wannan?
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi.
Allah bai, barka da fitowa Allah bai.
Yawa, barka dai.
Yawa Allah barka dai.
Lafiya?
Eh Allah bai, ai ni ne ai wanda na rubuto application na aiko ɗin nan.
Wanda ka rubuto application. Yaya sunanka?
Sunana Zayyani Sani.
Zayyani Sani. Zayyani Sani. Okay, exactly haka ne. To, na duba application ɗinka amma ka yi haƙuri, baka cikin irin ma'aikatan da muke buƙata. Na ga kamar engineering ka karanta ma ko?
Ah, Allah bai, ba ina ga baka dai duba dai ai sosai ba ne. Ai ni wannan ne business management na karanta yalla.
Okay.
Yeah.
Business management. Shi ma ɗin da ka yi haƙuri saboda admin muke buƙata, kuma ma mun riga mun samu adadin mutanen da muke buƙata a wajen. Don haka sai ka yi haƙuri ka nema a wani waje ko?
A baran ka yadda a duba mun, ina da iyali ya kai, ina da kuma mahaifiya tsohuwa tana gida, in ban samu aikin nan ba kaga za su iya shiga wani hali, a dai taimaka ranka yadda da Allah.
Ka yi haƙuri dai. Allah ya ba mu sa'a.
Saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi.
Lafiya ka zo nan za ka ɓata kayan jikinka? Ai inda dutse kake so sai ka tsaya a ofis kai bukin sai a kai maka.
A ni ba na zo siyan dutse ba ne nan wurin. Na zo wucewa na hango ku a nan wurin sama kuna aiki. Shine ne da Allah sai na zo ku dan bani aiki, ina so ne yayi ni irin wannan aikin ni ma tare da ku.
Malam, ba za ka iya irin wannan aiki ba. Ai wannan aikin irin namu ne na marasa galihu. Wannan aiki ai ka fi ƙarfin shi.
Bai kamata a ce kuna kushe aikin ku ba, saboda aikin neman halak kowane iri ne shi neman halak ne. Ni dai abin da nake so dan Allah ku taimake ni aikin nan tare da ku. Ku bani dama in yi wannan sana'ar da kuke tare dan Allah ni ma dai in samu halak ne.
Ya aka ne? A wajen mana cikin aiki ne wannan ya zo ya ce shi ma ya dan samu. Ok, ku koma wajen aiki. Ku koma.
Ah, wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Bawan Allah, ya na ganka fes fes kuma kace za ka yi wannan aikin wahala.
Ai duk wani aiki inda na neman halak ne bai kamata a kira shi da aikin wahala ba. Ni dai dan Allah a taimaka a bani aiki a nan.
Da ganin ka na san kana da ilimi, wace irin matsala ce za ta kawo ka nan wurin?
Wallahi yau da gobe ce kawai yalla bai, yau da gobe ce kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, je ka cire kayan ka sai in ɗeban ma aiki kaɗai.
Saboda rashi